Ilma. Wa ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na san tsawon lokaci akwai taskira wadda a cikin wannan gari na Illela kusa ana iya cewa alhamdulillahi yanda wannan da'awa ta game garin, ba za a iya samun koda kurma. Kasan shi an ce kurma bai ji, ko kuma ma makaho wanda bai san da kira na da'awa akan koma ma Allah da kuma turba ta tafarki na manzon tsira irin wanda Mujaddadi Shehu Usman ya kira a wannan al'umma. Wannan kusa ana iya cewa babu tambaba. Dama ka san shi da'awa zuwa komawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala in ta ɗauki shekaru, to ɗaya daga cikin biyu na. Ko dai ya zan a yi da'awa saboda a samu sauyi daga halin da al'umma take ciki zuwa ga hali na aminci da adalci, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, "Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a." Wato dama in ka ga da'awa ba ita ka kawo kanta ba, lokaci da kuma yanayi shi ka sa sai shi hayya'u. Sai lokacin da aka fara da'awa ɗin zaka ga cewa kamar lokaci na wanda daidai da abin da ya kamata ya zamanto ya shiga kunnuwan mutane kuma sun amsa. Kuma cikin iko Allah za a ɗauki ma tsawon lokaci wanda da sadda an ka faro ta zuwa inda za a direwa, to zuwa tsawon waɗannan shekaru da an kai ganga daidai sadda kowa yana cewa mata nasarullah, yoshi taimakon Allah zai tawa. Wato kamar sadda an ka faro yana iya yiwa ya zamanto cewa wasu ba su iya idraki ba don wahala da maci bai kai musu inda za su neman da'awa ta samun mahita ba. Amma inda za a nuhata kila shekara 20 ko kuma 30, don ana iya cewa da'awa a cikin garin Illela yanzu muna magana batun shekara 30 ko wani abu ƙasa ga haka kaɗan. To tana iya yiwuwa ya zamanto sadda aka faro wani shi saboda ana cikin wani lilwa ta inda yanzu sai ya ga cewa ai irin yanayin da ake ciki babu buƙatar ya zamanto sai an biɗi sauyi zuwa ga dokokin Allah. A taƙaice dai, abin da zai sa al'umma a duniyar ta da lahirar ta zama ta rayu da kyau, duk bai iya kasance cewa tana bin ƙala Allahu ƙala Rasulullah ba. Kuma wagga da'awa tsawon lokaci abin da taka kira ga al'umma musulma, mu dai alhamdulillahi ba wani abu mun ka ba Allah ko da mun ka tashi an kayayye mu ɗiyan musulmi kuma cikin ƙasar musulunci. Don wasu daga cikin al'ummar da muke rayuwa, muna kasuwanci, muna ma'amala ta karatun boko da sauransu a tare, to wasu su ƙasar kahirai, wasu ma ɗiyan kahirai na, kuma sun ka tashi kahirai. Ƙasa guda muke, don da nan yanzu in ka ce ka tai wajejen Enugu, za ka ga warenka shekarunku guda ya ma hika basira inda ta ƙwaƙwalwa ta. Yana iya yin wasu ƙere-ƙeren da kai baka yi, amma bai da fahimtar Allah da kuma fahimtar cewa duk abin da an ka yi, babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi ya zama mun yi mun samu tsira duniya da lahira in ba musulunci ba. Dama wannan zaɓaɓɓe abin da Allah ya zaɓan muna addini wanda ya zaɓi mu rayu bisa gare shi zan mun samu ‘yanci, to shi addinin musulunci. Dama Allah ya ce, "Wa raditu lakumul islama dina." Na yarje muku, na zaɓan muku addinin musulunci ya zama addini. Wani wuri kuma ya ce, "Wa man yabtaghi ghayral islami dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin." Wanda ya nuhi wani abu koma bayan addinin musulunci, Allah ya ce ban karɓa fa da garai, wa huwa fil akhirati min al khasirin, gobe lahira fa kuma shina cikin hasara. To wata aya ma tana nuna wanda bai yi addinin musulunci 100% ba, to duniyan ma tashi zai zama cikin hasara da dana sani da taɓewa, ba zai ribanci komi ba. To dama salon irin wagga da'awa, salon da'awa ta manzanni da Allah ka aikowa a cikin al'umma, in sun ka baddala abin da ya kamata su bi, Sai suka ɗora ganin wasu abubuwa a rayuwarsu ta duniya, sai Allah ya aiko manzanni. To kaza da kun ka gani, ba yanda za ku samun gyara in ba kun dawo kun bi Allah wanda ya yi sama, wanda ya yi ƙasa, wanda ya halicce ku, wanda ya kaza. Shi na kaka jin duk irin da'awar su Annabi Nuhu alaihi salam, duk irin su Hudu, su Salihu, manzannin da kaji suna cewa ya qaumi ani ibudullaha wattaquhu wa ati'uni, ko kuma kaji suna cewa wastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ku biɗi gafarar ubangijin ku, kamar magana Annabi Nuhu, don shi mai yawan gafara na. In kuka yi haka nan, yursilu sama'a alaikum midrara, zai saukar da ruwa gare ku, ruwan masu albarka ta inda in sun shiga ƙasa za su hito da abinci, abincin ma mai albarka. In an kaki kwatanta abin da Allah ya ce a kwatanta, to bayan da awon manzannin an saba da Allah Maɗaukakin Sarki yana tsamar da manzannin da su da waɗanda sun ka bi su, saura kuma sai ya halaka su. Mun sa haka aka yi ruwan tufana da sauran tarihi irin na Adawa da Allah ya ce in hiya illa sayhatun wahida, tsawa guda lokaci guda duk na gama da su, sai suka koma ga sunan kowa kanga kanga gidaje da sauran wuraren da suke ciki, kamar yadda aka yi ma Fir'auna. Ai duk kaga yankan hanzari na da Allah ya aiko Annabi Musa wanda ya tashi gidan Fir'auna, ya ce mai tahi ka ce ma Fir'auna ya ƙetare iyaka. Izhab ila fir'auna innahu daga faqul hallaka ila an tazakka. To duk waɗanga misalai ina so in ce muna abin da ya saka gane su har yanzu cikin Qur'ani sha karatu muna ta maimaita su, ana so a ce muna ba mu an na farko da muka zauni ƙasa ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ka gaya masa ya Muhammadu, ba ni ne kai ne na farko cikin manzanni ba, an yi ta aiko mutane manzanni 313. Duk mutane da suka karyata hallaka su ne, ni wanzar da abin ƙwarai a bayan ƙasa, saura kuma sai gobe lahira in bi su da azaba. To duk wannan wa abin da ya kamata mu sani, wanda ko da yaushe ita wannan da'awa da ta kwashi ta san ma shekara a ce yanzu 40 da wani abu a cikin ƙasar ga. To ana ƙoƙari na a gaya ma al'umma ba a tahiya inda Allah wada muke yanzu a Najeriya sai an samu gyara, kuma gyaran da za a samu ba wani abu zai kawo gyara ba sai an koma ma wannan sunna ta Allah wadda ita ya aiko manzanni a kanta. To kuma mun sha faɗi kan dan a koma ma wannan sunna ta Allah, tun da ba mu mun kai kowa ba, wanda an kai ma manzanni karan tsana da kashi da ƙiyayya da kora, sai an yi muna haka nan. Kuma in da kake son ka gane addinin gaskiya, in ka ga ana karan tsana da ƙiyayya, Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladzina halaw min qablikum. Kuna tsammanin ku shiga aljanna misali abin da waɗanda sun ka shuɗe gabanku ya same su bai zan bai same ku ba. Alif lam mim, ahasiban nasu an yi tura ku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yana nan sura ta hiji 20 ta Ankabut, shina nan akan sura ɗin Allah ya ce. Sai malamai a tafsiri suna cewa alif lam mim, sai su ce Allahu a'lamu bi, ba a fassara waɗannan haruffa. Sai a ce cewar da Allah ya asiban nasu, mutane na tsammana an yi tura ku a bar su, sun ce sun imani kuma wulatan ba a jarabce su ba, sai an jarabta. To jaraba kaka nuhin da ɗaya aka yi maka kasuwancinka, kana kasuwanci sai shi ƙare, ba ita a jaraba da Allah ka nuhi ba. Ma'abuta addini kisa, kamu, kora, ta gayyar suwa, ana iya samun ta tawaya irin ta abinci ko ta abin da kake da shi na dukiya. Amma dai dama gaskiyan magana alkawali na na Allah, duk lokacin da an kai shekarun da babu aikatar da addini irin na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ana yin irin na Amerika kamar wanda muke yanzu a Najeriya.
Ka san mun yi ta faɗa ma mutane. Ko lokacin da aka yi shari'ar Yarima ta Zamfara, mun gaya ma mutane ba haka nan aka shari'ar tabbatar da addini ba. Ɗan siyasa sai ya yawo da karuwai, ya yi ɓace-ɓace da ƙazahi tsakanin juna, sai shi ce ya yi musulunci, ba sunnan manzo Allah ta ba. Hanyar nan dai guda da ba a so, biddumu'i waddima, jini da hawaye da zufa, sai an yi aka tabbatar da addini. Da muka yi ta nanatawa al'umma ga sannan sun aza shari'a Yarima tana kullewa, an ka ta wata zan tarihi. Yanzu kuma an ka taho muna ce ma al'umma jarabawan da muke gani na rayuwa babu maganin su, duk musulmi muke a Najeriya. Mun kai yanzu adadin census ɗin yanzu cikin ba a yi ƙida ba, adadin mutanen Najeriya yanzu mun kai miliyan 250. Cikin musulmi, in aka cire 250 a Najeriya mun kai miliyan 100 da wani abu. Masu faɗin la ilaha illallah tun daga Legas har nan Illela, musulmi masu kalmar shahada sun yi hakan. Musulmi da sun ka tabbatar da musulunci lokacin Shehu Usmanu, adadin musulmi wadda kasa adadin Badar 313 suna suka girma, aka ce a Sifawa Shehu Usmanu sai da ya tara waɗanda ya ba tuta suka je Adamawa, Yola, suka je Kwara, Ilori, sai da ya tara auliya Allah mutum 5,000 a cikin wannan masallaci. Waɗanda suka yarda da babu sarki sai Allah, shi za su implementing. In ya aika su inda suka te suka kwake suka tsare har bakin Kwara, bakin kogi. Suna suka tabbatar da musulunci, Allah ya sa musu sauƙin rayuwa ta inda ya zan rugga nono ya yi ma jama'a Shehu Usmanu yawa, sai da ta kai ana tudda nonon shanu bisa ga lakar da ake kwaɓi a yi ganuwar gari. Ni'ima ta yi yawa, dama alƙawalin Allah na. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu. Da wallahi mutanen alƙarya sun yi imani, in ji Allah, suka kuma ji tsoron Allah, suka bi duk abin da Allah ya ce. Allah ya ce wallahi da na saukar san musu albarkoka, lafatahna ya ce, da na buɗe musu ƙohohin sama in zubo ruwa, abinci ya tsiro, ya zama ba mu da buƙatar ma abinci sai mun biɗi wanda za mu bashi. Amma ce sai an bi dokoki ne, amanu wattaqau, sharaɗi biyu ya basuwa. Amma yanzu sai gashi muna cikin matsalar rayuwa, kuma mun ƙi yadda da kiran da mun ka gani cikin mu, ba mu ga wata kishiya ta ba. Kamar misali, mu ga wani wanda ya daidai da irin wanga kira, wanda adda jagora guda, sannan wanda ya game sassan ƙasa. Yanzu a kisan gada Buhari ya amsa kwangila a Saudiya, Allah ya tsine mai. Ya amsa kwangila a Saudiya ya ba IG na ƙasa. A kisan gaɗai akwai darasin da za a iya gane cewa duk kiran da ka ga ya game faɗin Najeriya, alhali mutumin da a shugaban kiran yana cikin gidan yari shekara 3. Amma da an ka ja daga an ka ba su miyagun kuɗi daga Saudiya, aka ce abin da aka so su shahe 'yan Shi'a a Najeriya. To abin da zai baka mamaki, kaka an ka yi an ka tsara garuruwa daga faɗin Najeriya da iyaka zuwa iyaka, sai da an ka yi halbi daga Illela har zuwa Yola zuwa Bauchi. Na san kwanan baya mutane sun ga tun tashin mu tun daga wajejen Katsina muke muna gaiso waɗanda sun karasu har muka kai Bauchi, har muka kai Azare. To shin ya za a yi a samu mutum mai goyon baya da jama'a, an raba kashi, an ba da kuɗi ga masu kashi, an ba da bullet, an ba da manyan makamai, an kuma faɗi kwashi tura 10 ga wata sai mun kashe shi. Yau kana ganin saboda soyayyar da aka yi ma Buhari, tsakani da Allah, da za a ce kwashi ya nuna soyayya ta an raba bullet, kashe su za a yi. Kana ganin mutane na hitowa duk faɗin Najeriya? To kaka a haka nan ya za a yi a samu mutumin da yake da majority da goyon baya, bai na an ruhin murya ta yi, bai magana, bai ce komi ba, amma saboda El-Zakzaky na Allah na, sai aka waye gari duk faɗin Najeriya sai da ta suma gaba ɗaya, sai da aka yi kashe-kashe.
Sannan kuma sai zan ciki iko Allah, an ce su da kansu suka faɗi, suka ce abinda mun ka yi yunkurin mu yi wanda Saudiya ta samu, bisa haƙiƙani mun waɗe warwas. Saboda suka ce son sun kai a ce musu an kashe ɗaruruwa, amma sai an ka ce an kashe 15 ɗai. Tun daga Illela aka cinci guda tol, duk bala'in yawa da masu son cewa yau alhamdulillahi an kai ƙarshen su, don ga wuta can bakin tasha an tare ana yi. Abinda kowa ma mai ƙin mu, abinda ya kashe kunne ya jiya bayan an yi wuta bakin tasha, ai an ka ƙare sai mu ɗauko gomomi ko ɗaruruwa a cewa yo ga Malam Muhammadu ca, Allah shiga warta. To ai suna an yi ta faɗa musu. To sai zan cikin iko Allah ba dama ita shahada tana da bambanci. Malam Zakzaky ya ce ba zubar gadata ba, ba a iya aka tashi ba a iya kashe ku. Dama abinda Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Ali Imrana, ka bi ayar da kyau, abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal yattahiza minkum shuhada wal yumahhisa Allahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Sai ce wal yattahiza minkum shuhada. Farkon ma aya din ce tilkal ayyamu nudawulaha bainan nas wala ya'lamu Allahu allazina amanu wala ya'lamu munafiqin, na ce ko kazibin. Sai ce a taƙaice zan riƙe wasu daga cikin ku, ba gaba ɗaya ba, bai yiwa a kashe gaba ɗaya. Wannan wallahi ko gidan su Buhari an ka bashi, an ka aza mashi kan wuri bisa kai, an ka ce ya kashe duk 'yan shi'a Najeriya, wannan wallahi ba Saudiya ba, ko Salman na Saudiya bai iya kashe 'yan shi'an Najeriya. Ba a mutuwa sai lokaci. To yanzu misali, yanzu wahala ta aka gudu, kan mu ce muna ciki ko mu taho mu yi, da duk 'yan Najeriya mun to mun yi addini, wallahi da mun kare da gwamnatin Najeriya. Amma yau ga shi abin gada mun kawa gudu, sai wani ya ce ai abin da aka gudu ba ma kisa ba, wahala ita an bata da daɗi. To yau ga yawan mu duka an wa'antar da sallah ni kira kenan, kila lasfika su ɗauke ko. To yanzu gashi abinda muka ta gaya ma al'umma, dama ɗaya daga cikin biyu, ɗaya an ka yi kira, akwai kiran da ka koɗo kwata da zukatan mutane. Yanzu ga matsaci, alƙawali na na Allah, in ba a bi dokokin Allah ba, ba a bi ƙa'ida ba, an ka ƙi ga mai kira kuma an ka ƙi kira, to sai an bautar da mutane, an maishe su kamar bayi. Ya an kai lokacin Bawa Jangwarzo, ga kiran Shehu Usmanu, jama'a sun ka ƙiya, sai kiran na jiki magayi. Jiya na gani ga wasu wani abin ban dariya, wani ya ce daidai gwargwadon yin Buharinka, daidai gwargwadon wahalarka. Sai kuma na ga gaskiya kamar statement ɗin yayi, ka san ɗan Hausa ba gobawa na ba, wato wada ka matsa tsananin so ne, wada tsananin ciwon zuciya zai damunka. Kuma haka nan na mu da dama ba mu sa ga kai ba, in ji ɓarawon hulla. Dama tun farko mun ce mutane duk hanyar da babu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba mu cikinta. To insha Allah bayan sallah za mu.